Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma. Shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma na yayi kuma da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text akan lambar waya 08189858680 da kuma saƙon WhatsApp akan 07036041455, ko kuma ta adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Da kuma suna na Anas Idris Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa bashshiril mu'minin. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala a ciki yana faɗa mana cewa yayi wahayi zuwa ga Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, yana umartar su da cewa ya shirya wa mutanensa wurin zama a Masar, sannan su sanya gidajensu, wajajen zamansu su zama su ne wajajen ibadarsu, wajen bautar Allah. Sannan ya ce wa bashirin mu'minin, ka yi wa mu'mini albishir. A wannan aya tana ba mu labarin wani ɓangare na ƙisar Annabi Musa alaihi salam, wanda tun daga lokacin haihuwarsa ya fara shiga cikin jarraba iri-iri. Aka umarci mahaifiyarsa da ta jefa shi cikin, da ta sa shi a cikin akwati ta rufe, ta jefa shi a cikin teku. Bayan ta yi haka sai ya zanto kuma ya faɗa hannun makiyansa Fir'auna da mutanensa. Bayan nan kuma, bayan ya girma a gidan Fir'auna wanda shine babban makiyansa, ya rene shi bai sani ba har ya zama mutum, ya zama cikakken mutum, sai kuma ya zo ya fada cikin kuskuren laifin kisan kai. Daga nan kuma ya shiga cikin ɗarɗar da fargaba, har ma aka fara tunanin yadda za a hallaka shi, wanda wannan ya sa ya gudu ya bar garin Masar ya tafi can garin Madiyan. Nan kuma ya je samu kansa cikin bakunta, bai san kowa ba, ba wanda ya sani a gari, kuma gashi yana da buƙata ta abinci da masauki. Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa tallafi da tanyi, ya samu masa wanda ya kula da shi har ma kuma ya dawo. Bayan dawowarsa kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi manzanci, ya aiko shi tare da ɗan uwansa Harun alaihi salam. Zuwansa Masar ya zo ya samu halin da Banu Isra'il danginsa suke ciki bai canza ba. Halin da suke ciki na azabtar da su da wahalar da su da bautar da su da kisan 'ya'yansu maza da bautar da 'ya'yansu mata da sanya su aikatau a gidajen ƙibɗawa da jama'ar Fir'auna. Wannan yanayi mai tsanani da Annabi Musa alaihissalam ya shiga cikinsa bai hana Allah subhanahu wata'ala ya ce masa yayi wa mu'mini albishir ba. Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen wannan aya ya ce wa bashirin mu'minin, kai wa mutane albishir. Abinda yake nuna mana shine dukkan tsananin da muminai za su shiga ciki, to kada a fasa yi musu albishir da cewa wannan tsananin zai zamo musu ni'ima a nan gaba, zai zamo musu alkhairi a nan gaba, matuƙar dai sun dogara ga Allah subhanahu wata'ala, sun koma sun mayar da al'amarinsu ga Allah, sun tuba daga miyagun laifuffuka da suke yi, sun kiyaye haƙoƙin junansu, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai canza musu yanayin da suke ciki zuwa ga wani yanayi. Wannan kuma halin da suka samu ciki ya zama musu kafara, ya zama musu kuma alkhairi a ranar gobe kiyama. Shi yasa mumini har kullum ya kamata ya zanto yana cika zuciyarsa da albishir.
Kada wata damuwa ko wani kunci ko wani yanayi mara daɗi da zai samu kansa a ciki ya sa ya daina hangen wata ni'ima ko wata rahama daga Ubangiji ko wani tallafi daga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana son mutum mumini ya zanto mai ba mai ɗeba ƙauna daga rahamar Allah ba. Innahu la yaqnatu min rahmatillah min rahmati rabbih illa ad-dallun wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam yake faɗa, wa man yaqnatu min rahmati rabbih, wane ne yake fitar da ƙaunarsa daga rahamar ubangijinsa illa ad-dallun, sai waɗanda suke batattu, ma'ana sai wanda ba su san Allah ba, ba su san girman Allah ba, ba su san yadda Allah subhanahu wata'ala yake al'amuransa ba. Waɗannan su suke yanke ƙauna daga samun rahamar Ubangiji da tallafin Ubangiji. Saboda haka dukkan wani yanayi da ake ciki, to a sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Tare da tsanani akwai sauƙi, tare da wannan tsananin akwai wani saukin. Wato sauƙi ne biyu zai haɗu akan tsanani ɗaya. Walan yaghliba al-usru yusraini, tsanani ɗaya ba zai rinjaye sauƙi biyu ba. Saboda haka abin da ya kamata mumini ya zanto a cikinsa kenan. Babu shakka a cikin waɗannan kwanaki, ko in ce waɗannan watanni da al'umma suka biyo cikinsu, sun gamu da abubuwa marasa daɗi waɗanda har yanzu kuma ana cikinsu ba su yaye ba. 'Yan kasuwa sun samu tasgaro babba a cikin harkar kasuwancinsu. Kasuwanci ya tsaya, harkar karatu ta tsaya, ma'aikatu sun rufe, kamfanoni sun rufe, jiragen sama babu zirga-zirga. Duk wani abu da ɗan adam yake da shi yake yin sa cikin sauƙi ya dawo cikin wahala, cikin tsanani. An wayi gari ana son a koma rayuwar da ake ta da, wanda zai nuna maka cewa babu shakka ɗan adam yana cikin ni'imar Allah subhanahu wataala, amma yana mantawa, baya tunawa, ballantana ya gode wa Allah sai lokacin da ya rasa ta, to sai yake fahimtar ashe cikin ni'ima da yake rayuwa. Idan sane ya rufe, yake ta kiran wayo, yake ta cewa ya shiga uku. Yanzu gashi ɗan adam so yake koma rayuwarsa irin ta dama, wanda yake nuna cewa ashe a da can a baibai yake cikin ni'imar Allah. Bai fahimci rashin, wato bai fahimci kimar wannan ni'imar ba sai yanzu da ya shiga cikin akasinta, sannan ya fahimci ashe da yana rayuwa cikin ni'imar Allah. To wannan babban darasi ne da yake nuna cewa har kullum mu riƙa sanin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana, mu riƙa gode masa. Godiyar Allah ko shine bauta masa yadda ya ce a bauta masa, da kaucewa dukkan wani abin da zai zama saban Allah ne. Wani abu da ake ciki ga dukkan wani mumini wanda ya san Allah, ya san cewa wani darasi ne Ubangiji subhanahu wataala yake nuna wa bayansa. Waɗanda ba su san Allah ba, ba sa tuna girman Allah, ba sa tuna aikin Allah subhanahu wataala cikin halittunsa, ba lalle ne wannan ya zo musu a ransu ba. Ko da kuwa wasu daga cikinsu za su ɗan farka to na ɗan lokaci ne, amma za su koma su ci gaba da abubuwan da suke yi idan Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan abu da ake ciki. Walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min dhurrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce da za mu tausaya musu, mu yaye musu abin da suke ciki na cutuwa, na damuwa, da sun ƙara nutso a cikin shishiginsu suna fagamniya. Wato Allah subhanahu wataala da ya san ɗan adam, da shi ya halicce shi, ya san menene tare da shi, ya san ɗabi'arsa. Wannan duka abin da ake ciki, idan har lokacin tafiyarsa ya zo, to wanda suke cike da sabon Allah za su ci gaba da yi. A haka ma ana cikin irin wannan hali, wasu ba su daina sabon Allah ba. Muna ganin yadda matan aure suka fito suna rawa a gaban mazajensu, suna ɗauka a bidiyo suna sawa a kafofin sada zumunta. Wacce ta fito ta ci kwalliya, mijinta ya tsaya zauna gabanta tana masa rawa, tana karairaya, sannan ta saka a cikin kafofin abin nan sadarwa duk duniya ta kalla, suna ganin wani abin birgewa ne, wanda wannan ba ƙaramin saɓon Allah ba ne. Da zanto ana alfahari da saɓon Allah.
Wai uwar gida challenge, yana alfahari da saban Allah. A duba a ga halin da ake ciki. Allah subhanahu wataala yana gaya mana waɗanda suka gabata, kafiran da suka gabata da arnan da suka gabata, in suka shiga cikin damuwa ko ba suke ga Allah, su tsantsanta bauta ga Allah. Amma mu yanzu gashi musulmi ne ba kafiri ba, musulma ce ba kafira ba, ana cikin wani yanayi na damuwa na tsanani, amma kuma alfahari su suke da sabon Allah. Abu shakka ba dan Allah subhanahu wataala mai tausayi ba ne ga bayansa, kuma yana rangwanta ma wasu a dalilin wasu, kamar yadda ke kama wasu a sanadiyar wasu. To da Ubangiji subhanahu wataala zai iya yi wa wannan al'umma kamun da yafi wanda yake mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kada ya kama mu da abin da wasu wawayenmu suke yi, abin da wasu suke yi na saban Allah, na nuna wa Allah subhanahu wataala rashin kunyar su a fili. Allah subhanahu wataala kai ya kama mu da laifin wannan. Aikin masu faɗa shine su faɗa, su ja kunne, su wa'azantar, amma shigar da wa'azi cikin zukata a aiki da shi, wannan abu ne daga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa annabin salasta alaihim bi musaitir ina alayka illa albalagh. Kai ba wanda zaka tilasta su su yi aiki da abin da kai zo musu da shi ba. A wani guri ya ce ina alayka illa albalagh, abin da yake kanka kawai shine isar da sako. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya san cewa ana faɗakarwa, ana jan hankali, to amma duk da haka wasu dole za su yi kunnen uwar shegu, a gaya musu ba lalle su ji ba, ba lalle su ɗauka ba. Shaidan kuma zai ci gaba da ziga su, wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun, la yuqsirun. Allah ce ƴan uwansu shaidanu za su ta kawo musu tallafi wajen bata, kuma ba za su kakkauta ba, ba za su yi a hankali. Yadda malamai da masu kira zuwa ga Allah da masu nasiha za su yi ta nasiha, ba haka su ma shaidanin ba daina kawo wa ƴan uwansu shaidanun mutane tallafi za su yi ba wajen ƙara musu, wajen ingiza mai kan turuwa. Kamar da Allah ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum azza. Allah ce baka ga yadda muke turo shaidanu akan kafirai ba suna ingiza su. To haka nan masu saban Allah su ma shaidanin ba ƙyale su za su yi ba, za su ta ingiza su. Abin da ya wajaba shine a faɗakar, a yi nasiha, wanda ya ji ya yi aiki da abin da aka faɗa ya tsira, wanda bai ji ba kuma ba zai cutar da kowa ba sai kansa. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan jarrabawa ta zanto mana, mu ci wannan jarrabawa ta zanto mana alkhairi a cikin rayuwar mu ta duniya da rayuwar mu ta lahira. Allah subhanahu wataala ya sanya duniyar gaba ɗaya daman wani aji ne na jarrabawa. Duk wanda yake cikin duniya to ya sani cewa yana cikin aji ne kuma yana cikin jarrabawa ne, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ba za a kare wannan jarrabawar ba sai bayan ya bar duniya, sannan aka gama masa jarrabawa, inda kuma zai je ga za a fito masa da result din abin da ya ci, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. In yayi aikin alkhairi ya ga alkhairi, in yayi aikin sharri ya ga sakamako na sharri. Allah ya kiyashe mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Yana cewa huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ce abin da yake bayan ƙasa duka na ƙoramu da itatuwa da shuke-shuke da tsirrai da duk wani abin da kake gani a bayan ƙasa, Allah ce ya sanya su zan su zama ƙawa, ado ga ƙasa ita kanta. Sannan kuma Allah ya yi haka dan ya jarraba mutane, ayyuhum ahsanu amala, wane ne cikin su yafi kyautata aikinsa. Allah subhanahu wataala a wani gurin ya ce huwa allazi khalaqal mauta wal hayat, allazi khalaqal mauta wal hayat shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba ku ya ga wane ne yafi kyautata aikinsa. Saboda ita duniya gaba ɗaya jarrabawa ce, kuma cin wannan jarrabawar shine kyautata aiki. Yayin da mutum ya kyautata aikinsa a cikin kowane yanayi yake ciki, mai na daɗi da mara daɗi, to Ubangiji subhanahu wataala kuma zai nuna masa sakamako mai kyau. Haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kyautata ayyukanmu, mun kyautata alaƙarmu da Ubangijinmu subhanahu wataala. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kyautata alaƙarmu da junanmu, mun guji duk wani abin da zai fusata Allah subhanahu wataala, duk wani abin da zai jawo mana fushinsa, zai jawo mana ukubarsa, mu guje shi bakin gwargwado. Sannan mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk wani abin da zai zama ya ja mana yardar Allah subhanahu wataala, Mu yi ƙoƙari mu ga mun aikata shi bakin gwargwado. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gan mu a junanmu masu gaskiya, ya gan mu masu amana, ya gan mu masu cika alkawari, ya gan mu masu gujewa cutar da junanmu a cikin kowane lamari. Idan muka yi haka, to wannan shine ayyuhum ahsanu amala din, wannan shine kyautata aiki. Sai ya zanto mun ci jarrabawa. Kada wani abu da zai ka shiga ciki na takuruwa ko matsatsi ko rashi ya sa ka riƙa tunanin yadda zaka cutar da ɗan uwanka ko da zaka jefa ɗan uwanka cikin wata wahala saboda kai ka samu sauƙi. Yin haka ba shine cin jarrabawar ba. Cin jarrabawar, Ubangiji subhanahu wataala ya same ka gurin da zai yarda da kai, gurin yadda zai amince da kai, ya same ka mai son ɗan uwanka fiye da yadda kake son kanka ko kamar yadda kake son kanka, ya same ka mai tausayi, ya same ka mai riƙon amana, ya same ka mai son alkhairi ga mutane. Wannan shine cin jarrabawa. Yi ƙoƙari ka kiyaye wannan tsakaninka da Ubangijinka, ka kiyaye waɗannan tsakaninka da iyalanka, da 'ya'yanka, da matanka, da maƙotanka, da aminanka, abokanka, da sauran abokan hulɗarka a cikin kasuwa ko a cikin gari ko a gurin aiki. Ƙoƙari ka gyara wannan, to sai ka ga cewa wannan jarrabawar da ka shigo ciki ka cinye ta, ka yi farin ciki ranar da za a baka littafinka a hannun damanka, kana ha'u muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Lokacin da zaka riƙa murna, kana tuma, kana cewa ga littafi na ku karanta, kana nuna irin sakamakon da ka samu mai kyau, kana wato fita daga fargaba wanda da kake cikinsa na ko za ka gamu da hisabi mai tsanani. Kaka zamo cikin wanda za a ba shi littafinsa a hannunsa na hagu, lokacin da mutum zai yi ta nadama, ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Kana da na sani, ina ma ba a baka littafinka ba, dan baka san ma wanne irin hisabi zaka shiga cikinsa ba ko zaka gamu da shi. Ya laitaha kanat alqadiya, kana cewa ina ma wannan rayuwar da ma ita ce ta ƙarshe, daga mutuwa kuma babu sauran tashi bayan mutuwa, babu wani hisabi, ballantana a ce har zaka gamu da wannan yanayi. Kana da na sani. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, kana dukiyarka bata amfana maka komai ba, sanadin wani iko da kake ji da shi da wani mulki da kai takama da shi a duniya, yawa ya kaiwa gari bai amfane ka da komai ba. To kakka zamo cikin wannan ɓangare, yi ƙoƙari ka zamo cikin wanda za su yi farin ciki da hisabin da za a yi musu da littafin da za a ba su a hannunsu na dama. Wannan shine cin jarabawar, kuma daman haka take a cikin tsanani da kuma cikin sauƙi ko cikin daɗi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Lace za mu jarrabe ku da sharri, wato da wata musifa ta talauci, ta yunwa, ta mace-mace, ta rashin kwanciyar hankali, duk za mu jarraba ku da wannan. Wal khair, za mu jarrabe ku da alkhairi, za mu jarrabe ku da lafiya da Allah zai baku, da wadata da Ubangiji subhanahu wataala zai baku, da kwanciyar hankali, duk jarraba ce. Saboda kowanne Ubangiji zai iya jarrabar ka da shi. To amma a sani cewa fitina, wannan jarrabar jarraba ce dan a tantance wane ne zai zanto tare da Allah subhanahu wataala a cikin kowane yanayi, wane ne zai saki hanyar Allah. Amma duk wannan gaba ɗaya za a tarkata ne gaba ɗaya gobe a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa ilaina turja'un. Duk gare mu za a mayar da ku, inji Allah. Saboda muna fatan wannan ibtila'i da ake ciki ya zama mana maimakon ya zama mihna, Allah ya juyar da shi ya koma ya zama minha, ya zama wata kyauta ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Maimakon muna ganin shi nikma, Allah ya juyar mana shi ya zama ni'ima. To wannan kuma ba zai samu ba sai idan mun gyara alaƙar mu da Ubangijinmu subhanahu wataala, mun yi abin da yake so, mun guji abin da ya hana. To sai ga Ubangiji subhanahu wataala ya canza mana abin da muke ciki. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, ba zai lam yakun mughayyiran, ba zai canza wa mutane ni'imar da suke ciki ba sai sun canza wa kansu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza halin da mutane suke ciki, mai daɗi ko mara daɗi, ya kawo musu wani yanayi sai sun canza su ma halin da suke kai.
Idan sun canza halin da suke kai mai kyau, to Ubangiji zai canza musu daga yanayi mai daɗi zuwa mara daɗi. Hakan in sun canza munanan halin su, Ubangiji zai canza musu daga yanayi mara daɗi zuwa mai daɗi. Allah subhanahu wataala ya samu cinye wannan jarabawa, ya kawo mana sauƙi a cikin gaggawa. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi shahadar waɗanda suka rasa rayukansu a wannan annoba cikin muminai, kuma waɗanda suke marasa lafiya Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ci gaba da tsare su.
To amin summa amin, malalla ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa sunansa ga S Gashuwa daga Yobe. Yake cewa malam, menene mahangar addinin musulunci game da likitan da yake yin operation akan wata mata da kuma yana cikin aikin sai ya bar wani ya karasa cewar shi zai je sallah, ya ce wanda hakan kuma ya sanya matar ta rasa ranta?
Likita iri biyu ne. Akwai likitan da yake ƙwararre ya san aikinsa, akwai wanda yake bai san aiki, bai san likitancin ba, amma kuma yana nuna wa mutane shi likita ne, bai iya aikin likitancin ba, kuma ya shiga cikin rigar likitoci yana yin aiki na likitoci. Kowanne da yadda hukunce-hukuncensa yake. Wanda duk bai san harkar likitanci ba ya shiga cikin rigar likitanci ya yi ta'adi a cikin likitanci, to zamin ne shi, sai ya biya duk abin da a sanadiyarsa aka rasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin sunan Abi Dawud yana cewa man tatabbaba wa lam yu'raf bihi tibbun fa huwa dhamin. Man tatabbaba falam yu'raf bihi tibbun, wanda duk ya shiga harkar likitanci alhalin ba a san shi da wannan ba, wa ana bai da ilimin wannan abu, sannan aka samu wani rashi ko aka samu wani salwantar da rayuwa ko kuma salwantar da wata gaba, to wannan fa huwa zamin, sai ya biya wannan abin da aka rasa. Idan mutum ne a sanadiyar wani aiki da ya masa ko wani magani da ya bashi da sunan likitanci ya bashi ya sha, to ya samu matsala ko dai a lafiyarsa ko a wata gaba ta jikinsa, ko ya samu matsala ma gaba ɗaya rasa ransa gaba ɗaya, to wannan zai biya wannan abin, zai biya diya. Idan mutuwa ya zai biya diyar gabar da ya rasa, ido ne ko hannu ko kafa ko kowane ɓangare na jikinsa. To akwai kuma wanda ya san harkar likitanci, likita ne ya san harkar likitanci, yana da ƙwarewa a kai, sannan kuma ya yi aiki a kan abin da ya sani, wato a kan ɓangaren da ya karanta, ya yi wa mara lafiya aiki kuma da izinin mai mutumin ko da izinin waliyansa ko wanda yake da haƙƙin ya ba da izini, sai ya zanto an samu kuskure. To a nan bil ijma, ijma'in malamai, babu abin da zai biya, babu komai a kansa, ba da laifi, babu komai a kansa. Wato ya san aikinsa kuma ya yi aikinsa yadda ya kamata a yi wannan aikin, yadda aka sani a dokokin wannan aikin ya yi a haka, sannan kuma ya yi da izinin wanda zai yi wa aikin. To wannan in an samu kuskure, tun da ɗan adam ne dole zai iya yin kuskure, to wannan ba zai biya ba, ba zai biya abin da ya kuskure a cikin abin da ya aiki ba. Idan ya zanto a likita ne wanda ya kware a cikin harkar aikinsa, ya zo yin aiki da izinin wanda zai yi wa aikin, sai ya kuskure, sai ya taɓa wata gaba wacce ba ita yake aikin akanta ba. Yana aiki akan wata gaba, sai hannunsa ya kai kan wata gaba, sai ya lalata masa wannan gaba. To a nan zai yi zamanin wannan gabar, zai yi in mutuwa yayi to zai kafara, kafara ta kuskure, kamar da yadda wanda yayi sanadiyar mutuwar wani bisa kuskure yake kafara, to shi ma zai kafara. A fahimci bambancin kana aiki akan inda gabar da kake aiki akan ta kuma ka bi dukkan dokokin da ake bi, da kuma gabar da ba ita ce kake aiki akan ta ba, amma hannunka ya je har ka taba cikin wanda yake operation, watakila yana yin aiki ne akan koda sai kuma ya taba hanta ko wani abu, sai mutum ya sanar rasa rayuwarsa anan. To anan zai yi kafarar mutuwar abinan kisa na kuskure, saboda ba gabar da yake aiki akan ta ce ta yi sanadiyar mutuwar mutumin ba. Ko kuma ya kasance ya yi aiki akan mutumin amma ba da izininsa ba, ko kuma ba da izinin wanda yake ba zai ba da izini ba, in yaro ne ƙarami ko wanda bai mallaki hankalinsa ba, to.
To kaga wani ana buƙatar izinin waliyinsa. To bai nemi izinin mutumin ba, bai kuma nemi izinin waliyinsa ba. In wanda zai nemi izinin waliyinsa ba ne sai ya aiki. To koda a ce a nan ya yi da kyakkyawan niyya don ya taimaki mutumin nan, to a nan in aka samu kuskure to nan ma zai yi kafara ko kuma zai biya idan wani abu ne ya lalace a jikin wannan mutum, wata gaba ta lalace a sanadiyar aikinsa saboda rashin samun izini, ko kuma ya yi aiki akan abin da ba shi ya karanta ba. Likita ne wanda ya karanci harkar abin da ya shafi ciki da abubuwan da suke matsalolin ciki, sai ya zo ya yi aiki akan ido. Kaga ba harkarsa ba ce, saboda sai aka rasa ido, to zai biya diyar ido din tunda ya shiga harkar da ba ita ya karanta ba, ya yi abin nan. Ko kuma ya yi amfani, ya kiyaye, wato ya yi amfani da tsohuwar hanya. Misali wata hanya ce ake bi wajen warkar da wata gaba ko wani ciwo, amma tsohuwar hanya ce an daina amfani da ita saboda an gano tana da wasu kurakurai, sai ya zo ya dawo kan wannan hanyar ya yi amfani da ita, tare da cewa akwai yiwuwar ya yi amfani da sabuwar hanya amma bai yi ba, sai ya dawo ya amfani da tsohuwar hanya sai aka samu matsala. To anan ma shi ma zai yi zaman, zai biya abin da aka rasa, in diya ce zai biya diya, zai kuma yi kafara, saboda anan ya saba wa ka'idojin aikinsu. In ka'idojin aiki suka ce kaza ana samun kuskure ko yana da matsala, a daina amfani da shi, ka sake dawowa kan wannan hanyar ka yi amfani da ita aka samu matsala, to za ka yi kafara. Ko kuma aka samu sakaci kamar irin wannan da shi yake magana a kai. Sakaci a nan an san cewa ka'idar aikin tiyata in aka fara ba a daina sai an gama, ba a tsayawa a yi break ko a ce an tafi shan shayi ko wani abu. Musulunci kuma ya ba da damar idan ya zanto akwai haraj, akwai matsuwa, salloli biyu a haɗe su, ko dai a yi jam'u takdim ko a yi jam'u ta'khir, wato ko a jawo sallar gaba ta dawo baya a haɗa ta da ta farko, ko kuma a jinkirta ta farko zuwa ta ƙarshe a haɗa su a yi. A zahar da la'asar ana yi musu wannan, magariba da isha ana musu wannan. To yana da wannan damar, amma sai ya bari ya ce zai tafi ya sallah, ko zai tafi ya sha shayi, ko zai tafi cin abinci, aka samu salwantar rai a nan, to nan ma akwai kafara da zai yi, kuma zai yi zaman na wannan. Saboda in kisa ne zai biya diyar abin da, saboda a nan akwai wani abu wanda yake na kuskure daga wajensa. Saboda haka in kula yanayin da ba zai biya zaman ba, shine yanayin da ya zanto shi likita ne ya san aikinsa, kuma ya yi aiki akan inda ya sani, abin da ya sani, sannan kuma ya bi dokokin da ake bi, sannan da izinin wanda, wato da izinin wanda za a yi wa aikin ko izinin waliyinsa, to wannan shine babu zaman, wato ba zai biya komai ba, ba zai kafara ba, zai biya komai ba. Wannan wani abu ne wanda bil ijma. Amma duk sanda aka rasa sharadi daga cikin wannan, to za a iya samun zaman koda ko babu laifi, koda bai samu ifin ba, sabanin wanda bai sani ba ko wanda ya yi ganganci ko wani abu, to wannan zai iya samun wato zunubi a gurin Allah subhanahu wataala bayan biyan da zai yi. Saboda haka ba daidai ba ne likita yana aiki ya ce ya tafi sallah. Akwai damar a yi jam'u taqdim, za a shiga sallah, za a shiga tiyata wacce watakila za a shige ta lokacin azahar ne, la'asar za a ta zo watakila har ma magariba ta ba a fito ba, to sai a haɗa azahar da la'asar a yi su a lokaci guda, sai a hazar. Ko kuma an shiga kafin azahar amma za ta kai har la'asar ba a gama ba, to sai a ko da azahar ɗin ta yi ba za a dakata a ce an tafi sallah azahar ba, sai a haƙura sai a la'asar ɗin an fito, sai a haɗa a yi sallar azahar da la'asar a lokacin sallar la'asar. Wato ana iya jam'u taqdim, ana iya jam'u ta'khir, duk wani akwai wannan damar. Saboda haka ya kamata likitoci san da wannan. Wanda yayi ganganci ko bisa kuskure yayi kin wannan, to babu shakka idan mutuwa aka yi zai yi kafara kuma zai biya diyar wannan da ya rasa ransa. In kuma wani abu ne ya rasa na gabarsa, kamar ya zo masa aiki irin wannan kuskuren na kin ka'ida ya sa ya rasa idansa misali, to wannan kaga shi ma zai biya diyar ido guda.
To sai tambaya ta gaba da ta zo da ke cewa menene hukuncin mamu a lokacin da ladan yake tada iƙama, kuma ya halatta mutum ya yi salati bayan gama tada iƙamar ko kuwa jira da liman kawai ya kabbara?
Ba da wani hukunci da zai wani hukuncinsa. Hukuncinsa shine ya jira liman ya yi kabbara harama, shi ma ya kabbara harama. Babu wani abu tabbatacce da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da mamu zai faɗa yayin da ake iqama. Kiran sallah wanda an samu hadisi ingantacce, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul. In kuka ji mai kiran sallah to ku riƙa faɗar abin da yake faɗa. Amma mai iqama ba a samu wani ingantaccen hadisi da yake nuna cewa shi ma ana bin sa ba, ko in ya faɗi wata jumla daga cikin jumlolin iqama ce kai salati a gurin, babu wannan nassi da ya zo mana daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma an san ita ibada tauqifiyya ce, wato ba ka yi sai an ce ka yi. Wato mutum baya kirkiro wa kansa ibada a kan karan kansa ya ce bari in yi kaza da in samu lada, sai da umarnin Allah subhanahu wataala ko umarnin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Da ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda zai yi aikin da ba mu muka yi umarni da shi ba, to ba a za a mayar masa da wannan aikin, ba za a karɓa ba. Wannan kowane irin aiki ne kuwa. Saboda haka tunda babu wani nassi sahihi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri, to shikenan sai ka saurari kabbarar liman. Idan ya kabbara harama sai kai kabbara tare da shi, ka shiga sallah tare da shi.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatawoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma kuna damar aikumar da sakonnin ku na tambayoyi zuwa ga malam domin samun mafita ta cikin wannan shiri. Muna tare da shirin malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar-Lemo, babban malamin tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin naku. Shirin namu zai dora nan gaba kaɗan, ku dakace mu. Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar-Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Kuma dai kuna iya amfani da hanyoyin da ake aiko da sakonnin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma WhatsApp ko email da ma shafinmu na Facebook, kamar yadda hanyoyin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. To shirin namu yanzu zai je ga tambaya ta gaba. Wani yake cewa, malam, menene hukuncin bi ta gaban mai yin sallan nafila? Kamar ranar Juma'a, ce yakan ga mutane suna bi ta gaban masu yin nafilfilu a cikin masallaci.
To a gaban mai sallah iri biyu ne. Akwai mai sallan da zai sa sutura, wanda za a iya wucewa ta gabansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan ɗayan ku zai yi sallah ya sanya wani abu a gabansa, sannan duk wanda zai wuce ta gabansa ba zai cutar da shi komai ba. Saboda haka in ya sa sutura, to nan babu laifi idan ka wuce ta gabansa. Akwai wanda zai yi sallah bai sa sutura ba, mai wucewa ta gabansa kuma yana nesa da shi, ba kurkusa yake ba, to akwai tazara tsakaninsa da shi, to wannan shi ma zai iya wucewa. Ba ce akai ba idan mutum yana sallah duk nisan ka da shi kakka wuce. A'a, abin da ba a so shine ya zanto yana sallah ya sa sutura, ka zo tsakaninsa da suturarsa ka wuce ta nan. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Kuma an umarce shi cewa idan ya sa sutura wani ya zo zai wuce ta gabansa ya tare shi, idan ma ya kama to ya ture shi ko da ƙarfi ne. Ko kuma bai sa sutura ba, a nan idan ya zanto bai sa sutura ba, to kana iya kai ka sa masa idan akwai abin da za ka iya masa sutura ka wuce. Wato wani lokaci za ka ga abin da za ka ɗan sa sutura ɗin, ta sutura ɗin nan ba wai lalle sai wani abu ne na musamman shi ne sutura ba. To duk wani abin da zai iya zama ko hula ce za ka sa mutum ka wuce sutura ce, ko wani abu mai ɗan tudu haka za ka sa ka wuce sutura ce, kana iya sa masa sutura. Idan ba haka ba to baya halatta ka wuce ta gabansa. Idan bai sa ba ka wuce ta gabansa, to a nan ku biyu kun yi laifi, da shi da bai sa ba da kai da ka wuce ta gabansa. Gabansa da ake nufi shine ya zanto wato tsakaninsa da inda yake sujjada wato ɗani uku, tsakaninsa da inda yake sujjada ɗani uku, wato shibir guda uku, ɗani uku. Wannan shine gaban nasa, nan ake so ya sa sutura. To nan ne ake hana ka wuce ta gabansa. Amma abin da ya wuce nan to baya daga cikin wurin da ake hana mutum ya wuce yayin da mutum yake sallah. Saboda haka yana da kyau a kula da wannan, domin zai iya yiwa shi wanda zai yi sallah din A daidai gurin da ya san ana wucewa, kuma a wuce haka ta daidai irin gurin da aka ce kada a wuce, to shi da wanda ya wuce da wanda bai sa wasu suturar ba, dukansu suna da laifi a wannan yanayi. In kuma ya sa suturar sannan aka wuce ta tsakaninsa da suturarsa, to anan kuma shi mai wucewar yake da laifi, domin shi wancan ya sa abin da zai kare sallarsa.
To sai na kica malam, menene matsayin sakin da mahaifi ya sa ɗansa ya yi a shari'a? Sakin ya saku ko kuwa aurensu yana nan?
Ya saku. Da har ya ce ya saki, ya saki, ya ta saku. A sakin da za a ce bai yi ba shine wanda za a yi shi tahta al-ikrah. Al-ikrah yawanci mutane suna ɗaukan tilastawa shine a tsare ka, a yi maka faɗa, a ce yi kaza, kai kuma kana jin nauyin mutumin nan sai ka yi, shine tilastawa. Ba wanda ne ake nufi da tilastawa ba. Tilastawa shine zanto ya riƙe wani abu da zai salwantar da ran, zai iya salwantar da rayuwarka ko wata gaba ta jikinka, ko ya saka cikin wani mummunan yanayi na rashin lafiya idan baka bi dokarsa ba, baka bi umarninsa ba. To wannan ita ce tilastawa. Amma ba za ka rasa ranka ba dan mahaifinka ya ce ka saki matarka baka sake ta ba. Ba za ka rasa idanka ba ko ganinka ko kafarka ko hannunka ya cire saboda ka ƙi bin umarnin mahaifinka ka saki matarka. Saboda idan har ka ji nauyinsa kuma kana ganin kada ka ƙi bin umarninsa sai ka yadda ka saki, to shikenan ta saku. Ba za ka zo ka ce ai ba bana ne ce sai na sake ta ba, ta saku don sakuwa. Ila iyaka dai kawai tambayar ka, ya halatta mahaifin naka ya sa ka sake ta? Idan ya zanto akwai wani abu da take yi maka wanda yake cutar da kai a addininka, to ya halatta ya matsa maka ya ce ka sake ta, ya umarce ka kuma wajibi ka bi shi. Wato da zai zanto ka auri macen da ta raba ka da, take ƙoƙarin raba ka da addininka, take ƙoƙarin raba ka da bautar Allah, take sa ka wasu hanyoyi, aka kuma tabbatar ka to mahaifinka na da damar ya sa ka sake ta domin ceto ka daga hallaka. Amma matar da kake zaune da ita lafiya, take ƙoƙarin yi maka biyayya bakin gwargwado, kuna samun saɓani, wanda daman dole a samu saɓani tsakanin miji da mace da matarsa. To wannan iyaye ba su da hurumin kawai su ce za su raba wannan aure, saboda shi rabuwar aure ko in ce saki wani abu ne da Allah ba san shi yake ba, an dai halatta shi ne lidarura, ce mahzurun ne ubiha lidarura, abu ne wanda yake ba so ake yi ba, shedan ne yake san shi. To amma kuma larura ta kansa a yi shi saboda a fita daga cikin wata matsala. To kaga abinda ba san shi Allah yake yi ba, ba iyaye ba su da hurumin su sa ‘ya'ya su riƙa yin su, musamman ma idan har sakin zai iya haifar da rushewar wato iyali da lalacewar yara, tarbiyyarsu da sauransu. Wasu za ga an hayayyafa, amma uyaye ko uwa ko uba sa saki wannan mata uwar ‘ya'ya, ƙarshe ‘ya'yan su shiga cikin wani hali na tagayyara, su rasa samun wadda za ta kula da tarbiyyarsu da kula da yanayinsu. To kaga a nan sun jefa 'ya'yan cikin wani yanayi da wani umarni wanda ba su da hurmi a kansa. Saboda ba kowane lokaci ba ne uba ko uwa za su matsa wa 'ya'yansu saki matansu kuma su bi su. Amma in ya zanto sun hararo wani abin da zai cutar da su, to wannan suna iya cewa su rabu da su don su kare 'ya'yansu daga abin da zai kai su ga hallaka.
To sai saƙon Awal daga Bauchi, shi kuma yake cewa idan mutum ya saki matarsa a cikin jini kuma saki ne na uku, yaya matsayinsu?
Ta saku. Saki a cikin tana haila saki ne na bid'a, ba saki ne na sunna ba. Ana son mutum in zai saki matarsa ya sake ta bayan ta yi tsarki, kuma tsarkin da bai kusance ta ba, wato ta yi al'adarta, ta yi wanka, ta gama ta yi wanka, to sai ya sake ta idan yana nufin sakinta a daidai wannan lokacin kafin ya kusance ta. Amma in har ya kusance ta bayan tsarkinta, to ba zai sake ta ba sai ta yi wani tsarkin ta abin da sannan ya sake ta. Wannan shine sakin sunna. Amma mutum ya saki matarsa a cikin haila, to ya yi sakin bid'a. Yana iya dawo da ita don yayi na sunna, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana haila, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a umarce shi, ya ce mahaifinsa murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da ita. Thumma tahidu haidatan thumma yutalliquha in sha, thumma tahidu haida fatathur thumma yutalliquha in sha.
Sannan ta yi haila ta gama, ta yi tsarki, sannan in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya riƙe matarsa. Abdullahi dan Umar a ruwayoyi, hanyoyi na ruwaya na da dama yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mun wannan sakin, ya lissafa mun shi a matsayin saki. Saboda haka kaga saki ne. Akwai ruwaya ɗaya da ta zo wacce take shazza cewa walam yara zalika shay'an ko walam yarahu shay'an, ba a ɗauki wannan a matsayin komai ba, wato ba kamar ba saki ne ba. To wannan ruwaya ce shazza. Ruwayoyi daga na Abdullahi dan Umar duk suna nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa masa wannan sakin a matsayin saki guda. Saboda haka in mutum yayi sakin bid'a, sakin ya tabbata, illa iyaka dai yayi wani abu na laifi da zai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Wannan ita kuma take cewa malam, ya matsayin matar da ta yi amfani da magani na tazara sai al'adar ta take tsayawa har tsawon wata ɗaya, shin ya matsayin sallata da kuma mu'amalarta da mijinta?
To al'ada ba ta cinye wata ɗaya gaba ɗaya. Ana al'ada ƙarƙarinta shine kwana 15. Mace ta wuce 15 to ya zama jini ne na larura. To amma wani lokaci al'adar takan ƙi zuwa lokaci guda, wato a tare, ba za ta yi kwanaki a jejjere har ta gama ba. Za ta zo ta yi kwana ɗaya sai ta tsaya, sai bayan kwana ɗaya ko biyu sai ta kuma dawowa. To wannan in ta tattara kwanakin duka da ta yi al'adar a cikinsu, za ta ga cewa ba su cika wata guda ba. Wataƙila za ta ƙilga su su zama kwana 10 ne, amma kuma ta zo a daddatse. In har suka zo a jere, to daga 15 shine maximum ɗin abin da za ta lissafa. Saboda ka sauran 15 ɗin za ta ci gaba da ibada, za ta riƙa yin alwala tare da kowace sallah, kuma mijinta yana iya kusantar ta in yana buƙata. Amma ta yi al'ada tun daga farko har ƙarshen, har farkon wata har ƙarshe, ba ƙaƙƙautawa kullum, to wannan babu ita.
To sai wannan shi yake cewa assalamu alaikum malai, ce kamar yadda Mustapha Siba'i ya kawo maganar Abdulhakim bin Abdul Auja'i, ya ce yadda ya kirkira hadisan ƙarya kusan 40,000 akan halal da haram a cikin littafinsa As-Sunna wa Makanatuha. Ya ce to malam, ya za a gane waɗannan hadisan saboda kar a faɗa cikinsu?
To yadda yake ibara kamar shi Ibn Abul Auja din a cikin littafinsa As-Sunna wa Makanatuha na Mustafa Sibai ne, yadda shi mai tambaye yake nufi. Mustafa Sibai shi ya rubuta littafin, mutumin Siriya ne. Yadda sunansa ya bayyana karara cewa Ibn Abil Auja ya kirkira hadisai 100 kaza ko 1000 kaza, shikenan asirinsa ya fallasa. Tunda duk hadisi yana biyowa ta kan isnadi ne, yana tawa da isnadinsa ne. Isnadinsa shi zai bayyana maka ingancinsa ko rashin ingancinsa. Bukhari misali, ko Muslim, ko Tirmidhi, ko Abu Dawud, ba ɗaya cikinsu da zai kawai zai ce maka annabi ya ce kawai. A littafansu zaka ga ya faɗi malaminsa da ya ji abunsa, shi kuma malamin a gurin waye ji, shi kuma malamin a gurin waye ji, shi kuma har a zuwa kan sahabi, har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine isnadi. Saboda haka in har wani zai koro isnadin sai ya biyo ta kan wannan shi Ibn Abul Auja din, haka shikenan ka ga gane cewa gashi ɗaya daga cikin waɗanda suke makaryata, hadisin sa ba zai karɓu ba. Ya shi a cikin jama'a lokacin yana nufin shi mutane suna ganin shi a matsayin malami. In ya zo ya ce ga isnadi na, gashi gashi annabi ya faɗa, mutane za su da cewa abin to amma da asirin sa ya tunu, kowa ya san shi, shikenan daga nan hadisan nasa sun tarwatse. Inda zan sa ka yanzu in ce ka je ka taro min hadisai 10 da aka ruwaito daga shi wannan mutumin, ka duba duk littattafai ba ka samu ba. Tuntuni an watsar da shi, babu wani mai ruwaya daga wajensa. Allah ya tona asirinsa ya fallasa shi. Kuma duka waɗanda suka zama makaryata haka Allah ya riƙa fallasa su, domin Allah ya yi alkawarin tsare addininsa, shi ne addinin ƙarshe, ba zai bari a lalata shi ba. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke bayanin alqur'ani. Don haka Allah subhanahu wataala ya samar da zakakurai kamar da Ibn Mubarak da aka kama wani zindiki ya ce ko kun kashe ni na kirkiri hadisai 4,000 na yaɗa muku su a cikin mutane. Ibn Mubarak ya ce ta'ishu lahal jahabiza, manyan malamai za su rayu su yi aiki akan wannan hadisan naka. Kuma haka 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 abin yake. Saboda babu wani hadisi yanzu da zaka iya ɗauko shi a duniya kaga cewa malamai ba su yi magana akan sa ba, babu shi. Ka ce ga wani hadisi a nan amma malamai ba su ci komai akan sa ba, to sai dai in yanzu zaka kirkiro shi Wanda ba littattafai yake ciki ba, amma dai a cikin littattafai yake, to za su gaya maka wani hadisi ya biyo ta kan wane da wane da wane ne, ga matsayinsa. Dukkan wani mutum da zai biyo cikin isnadi, akwai kundayen littattafai da aka rubuta manya-manya wanda suke bayanin kowane mutum da za ka samu a cikin isnadi, cikin littafan abu kutubus sitta ne ko kutubul masani ko ma'ajim, za ka samu cewa an yi bayanin waɗannan mutanen. A ce ma maka wannan mutum ba a san wane ne ba, shi ma bayani ne a kansa, domin an nuna cewa ba abin dogaro ba ne. In dai har ya zanto an samu jahalatul aini ko jahalatul hal, shi ma wannan wani abu ne da yake nuna cewa wannan mutum karan kansa ba abin dogaro ba ne don ba a tantance shi ba. Saboda ka kaga wannan ma bayani ne. Saboda ka babu wani mutum da zai shigo cikin isnadi ba tare da bayaninsa ba. Saboda ka Abul Auja ko Muhammad ibn Sa'id al-Maslub ko Muhammad ibn Hisham al-Kalbi, dukkan waɗanda aka tuhuma da ƙarya da ƙirƙirar hadisai na ƙarya, kusan duk labarinsu ya riga ya bayyana, ko malamai sun tattara dukkan hadisansu. Akwai littafin al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi, akwai littafin al-Majruhin, kitab al-Majruhin na Ibn Hibban, akwai littafin kitab ad-Du'afa na al-Uqayli, da kuma littafin da aka zo aka rubuta daga baya, Tanzihu Shari'a na Ibn al-Arraq, littafin al-Fawaid al-Majmu'a na Shawkani. Duk waɗannan suna ta ƙoƙarin sun ta ƙoƙarin fito da hadisai waɗanda suke masu rauni, masu rauni sosai, da kuma waɗanda suke bara gurbi. Sun tattara su a cikin littafai wanda kawai kai abin da ya rage ka je ka duba a ilmanci, ka karanta, ka ga abin da yake na bayani. Saboda haka ba wai gama garin mutane ba ne ake cewa ga hanyar da za ku je ku gane hadisi mai wannan ilimi ne wanda Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In kaga hadisi baka san ina ya yake ba, tambayi masana sai su gaya maka cewa ai wani hadisi yana cikin hadisai ingantattu ko wani yana cikin hadisai masu rauni. Saboda ka kai yanzu ba ka san wani hadisi na Abul Auja ba, ba wani hadisi da zaka iya kawo yanzu ka ce mun wani hadisin Ibn Abul Auja ne.
To sai saƙon Hamisu Fage, shi kuma yake cewa
Yace Abdul Hakim ya ce ko Abdul Karim, Abdul Karim.
Abdul Hakim. Yake cewa malam, kamar yadda wasu malaman suke cewa ba a karanta mamaci Alkur'ani bisa cewa hadisan da suka yi magana akan hakan ba su da inganci, sai yake cewa ya ga Imamu Shafi'i ya ce babu laifi a karanta mamacin Alkur'ani kamar yadda Imam Nawawi ya kawo a littafin Sunan Riyadus Salihin. Shi ne ke tambayar shin yaya abin yake?
Karantawa mamaci Alkur'ani abu ne guda biyu, iri biyu ne. Akwai karatun Alkur'ani in an je kan kabarinsa ko ya mutu, a ce a jawo qul huwallahu, ina ina iza jaa da sauransu. Wannan babu wani nasi akan wannan. Kuma yin sa ba ya da wani amfani ga mamaci a ce a karanta masa abin. Akwai hadisi mai rauni sosai, iqra'u ala mautakum surati Yasin, ku karanta matattunku suratu Yasin. Wani hadisi ne wanda yake ba shi da inganci, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. A cikin suratu Yasin din Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa Alqur'ani ya saukar da shi don a gargaɗi, litunzira man kana hayyan, ce dan ka gargaɗi wanda yake da rai. Kaga a cikin suratu Yasin da aka ce a karanta matacce, a ciki Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Alqur'ani dan a karanta mai rai ne a masa gargaɗi, ba wanda ya riga ya mutu ba. Akwai karanta Alqur'ani, mutum ya karanta Alqur'ani a matsayin ibada. In ya karanta Alkur'ani a matsayin ibada, ya ce ya sadaukar da ladan da Allah zai bashi akan wani karatun Qur'ani zuwa ga wani mamacinsa. Kaga wannan ya sha bamban da wanda ake magana. Karanta Alkur'ani a karan kanka a matsayin bautar Allah, kaya bayan ka gama ka ce ka sadaukar da ladan karatun nan da kai na Alkur'ani zuwa ga mamacinka. To wannan shine malamai suka yi saɓani akan sa, ce ya halatta a yi haka kamar yadda kake iya yin sadaka a madadin mamacinka, ko ka je ka yi hajji a madadinsa, wanda nasi ya zo da wannan. To shin za ka iya yin abin nan, za ka iya yin karatun Alkur'ani shi ma ka ce ka sadaukar da ladansa a madadin mamacinka? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wani abu ne wanda yana buƙatar nassi, domin sawa mutum lada a cikin littafin ayyukansa na lada wani abu ne da yake gaibi ne, ba wani abu ne za ka ɗauka ka je ka ajiye. Dole Allah shi yake yin wannan. To yana buƙatar a samu nassi daga Allah ko manzansa da yake nuna cewa in kai hakan Allah zai sa masa lada. In babu, to a tsaya iya inda nassi yake. Suka ce inda nassi ya zo, ya zo a hajji, ya zo a sadaka, to ya zo a addu'a, kai mutum mamaci addu'a, to duk wannan a tsaya iya nan. Abinda bai shigo cikin waɗannan ba, To a tsaya, ka a ce za a yi shi da sunan kai lada. Wannan ra'ayi ne wasu daga cikin malamai, har ta daga cikin abin da Imam Malik an rawaito wannan daga wajensa. Wasu daga cikin malamai suke ganin cewa waɗancan na farko suke cewa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah subhanahu wataala yana cewa laysa lil insani illa ma sa'a, dan adam ba shi da wani abun da zai samu na ladansa sai abin da ya aikata. To kaga abin da bai aikata ba bai kamata wani ya ce zai yi masa ya samu ladansa ba. Kai haka to ya nuna ashe ayar ba haka take ba. Wa laysa lil insan illa ma sa'a, illa ma sa'a, sai abin da ya aikata. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mata al insan inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw amalin salihin aw waladin salihin yaɗu lahu. Yayin da mutum ya mutu aikinsa ya dakata sai abu uku: sadaka mai gudana, to ya gina rijiya ko ya yi masallaci ko ya yi makaranta, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ya bar ilimin da ake amfana da shi, ko kuma ya bar ɗa na gari da yake masa addu'a. Suka ce kaga Annabi ya ce sai abu uku, idan muka ƙara wasu abubuwa to kamar mun yi wa Annabi ƙari akan abin da ya faɗa, ya wuce uku kenan, Annabi kuma ya ce uku. To suka ce wannan hadisi da waccan aya sun nuna kenan a tsaya akan iya waɗannan. Wasu daga cikin malamai suka ce a waccan aya abin da take cewa wa laysa lil insan, allamu nan lamu listihqaq ce, kamar a ce babu wani aiki da mutum zai ce haƙƙinsa ne a bashi ladansa sai wanda ya aikata. Amma wannan bai nuna cewa yayin da shi mai haƙƙin ya ce ya bayar ga wani ba a ce ba za a karɓa ba. Saboda haka shi wannan aikin ai shi mai haƙƙinsa shi ne ya ce ya bayar. Kamar yadda za ka ce wannan aikin, wannan littafin nawa ne, amma na yadda in ba mu wani. Kaga wannan ba shi yake nuna cewa mutumin nan ya yi da'awar haƙƙinsa ba ne a farko, sai da ya bashi. Saboda haka suka ce ayar abin da take nufi tana ne wannan lamun istihqaq ce mutum ba zai cancanci wani aiki ya ce nashi ne haƙƙinsa ba ne sai wanda ya aikata. Wannan baya kore wani ya yi aiki ya ce ya ba da ladansa ga wani. Sannan kuma wancan hadisi a cewa in qata amaluhu, aikin da shi zai yi da kansa ya samu lada ya tsaya. Ai ba ana nufin aikin da wani zai yi ya ba da ladansa ba gare shi, a aikin da shi zai yi da kansa. In qata amaluhu, aikinsa shi, saboda haka aikinsa da shi zai yi da kansa ya dakata. Saboda haka ba shi da damar yanzu ya zo ya sallah, ya riga ya mutu, ko ya azumi, ya riga ya mutu. Amma idan ya yi bar sadaka wacce take ana amfana da ita, to kaga ai ladanta zai ci gaba da aikin sa ne, kuma ladan ya ci gaba da dorewa. Ko ya bar ilimin da ake amfana da shi, aikin sa ne, kuma ladan ya ci gaba da dorewa. Ko kuma ya tarbiyanci yaro har ya zan yaro na ƙwarai, bayan rasuwa sai ta masa addu'a. Kaga alwaladu min kasbi abi, ce da aikin ubansa ne. Saboda ta sanadin ubansa, ta sanadin mahaifinsa aka same shi. Saboda shi ma wannan tarbiya da ya masa har ya zama waladin salih, ya zama yaro na ƙwarai, yana masa addu'a, aikinsa ne. Saboda shi ma zai ci gaba da amfana da shi. Saboda hadisin ba yana nufin cewa wani in yi aiki ba zai bayar da. Saboda wasu daga cikin malamai suna ganin za ka iya karanta Alkur'ani a karan kanka ka ce ka kyautar da ladansa, amma a tara jama'a ce ku yi karatun Ƙur'ani, wani ko aikinsa ne, ba wani ne ya ce zan yi aiki in kai lada zuwa ga wani ba. Saboda haka wannan shine malamai suke magana, ko a je a karanta akan kabarinsa, wanda wannan shine baya da asali.
Tumala Allah ya saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku yi kuma da sakonnin tambayoyinku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text da kuma WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma saƙon email a fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama da mu amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ana sidira sassan da na kasance tare da ku nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.